بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yadda kuke gani a gaban mun nan shine gurin da ake jifa ko jifan shaidan, aljamarat, kuma nan ne farko farkon shigowa Mina. Kamar yadda wannan rana ta 8 ga watan Zulhijja ita ce ranar farko a cikin kwanakin aikin haji, ita ce ranar da aka naɗa wa suna yau tarwiya, wacce wannan rana kamar da kuke ganin rana yau tana wato ta fito tarankwal, alhazai suna riƙe da lemomi suna kare kansu daga rana. A zamanin da a irin wannan rana alhazai kan yi guzurin ruwa don gudun gujewa kishi da za a iya fuskanta tsawon kwanakin da ake yin aikin haji. To a wannan rana ne ake fitowa don zuwa aikin haji, wanda gashi da ikon Allah a wani ɓangaren alhazan Najeriya mu ma mun fito don zuwa aikin haji. Wannan rana manufar zuwanta kawai shirye-shirye ne don tafiya zuwa Arafa, wanda nan ne ƙashin bayan aikin haji, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu goban za mu kawo mutane wani da za a toye a can gurin. Kamar da kuke gani, wannan alhazai ne waɗanda suke na first class, wanda ba na cikinsu, amma dai yanayi ya sa a nan gurin ɗauki hoton, wanda alhamdulillahi suna shirye-shirye, wanda ɗimbin alhazai wasu tun jiya sun riga sun je masaukinsu kamar yadda hukumomi suka tsara musu. A irin wannan rana ba abin da alhazai za su yi in ban da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin saloli guda biyar tun daga sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i har zuwa asubahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da aka rawaito cewa ya fita zuwa can ne Arfa nake nufi ba da hantsi a rana irin ta gobe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana jagoranci, ya zamto cewa mun yi daidai kuma mun dace da daidai. Uwa uba alhazanmu gaba ɗaya su yi aikin haji daidai, su samu ladan da ake samu aiki a cikin aikin haji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wato karɓar aikin haji ba shi da kubutacce, ba shi da sakamako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai gidan aljanna. Akwai ɗimbin malamai da aka zo da su, akwai waɗanda suke isassu wanda za mu rinka kawo mutane lokaci bayan lokaci, da lokacin da aka ɗan samu tsagaitawa ta ibada sai a kawo mutane abin da zai amfane su, alhazan da suke can gida ma su ga a wani da ake toyawa, su kuma taya su da addu'a, tare kuma da ci gaba da nusar da alhazan kan abin da yake daidai da abin da musulunci ya karantar a kowace gaba. Duba da tsananin rana, zan dakata cikin 'yan mintuna kaɗan insha Allahu, sai kuma in anjima kaɗan zan kawo muku wato a bayanai waɗanda suke da alaƙa da irin wannan rana, mai yiwuwa daga bakin malamai ko kuma daga bakin hukumomi, gwargwadon yadda yanayin ya bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.